Baba Suda, Sarkin Labari.
A tsaida yajin aiki a koma kan teburi a yi sulhu.
Koke-koke duk da aka yi a da yanda ake tafiya da mu'amala da yan daidaita sahun, insha Allah duka mun yi alkawarin gyarawa.
Kuma dama aski a gaban goshi ya fi zafi aka ce.
Amma ba ni kaina ina karɓa.
Ina jin kebur ɗin ke.
Wallahi ina ji, don wallahi Allah ya da babu mu ta ban 200.
Kaya muke siyarwa amma sai da muka koma har kamasho muke.
Mu muke zuwa muke ɗauko su da kanmu, sannan a samu kurkura a zuba su da su da kayan nasu a je a kai su je sawo mota.
Masu yi da miya kuma sai da suka koma fara da mai.
Dole ne wannan farilla ne ba sunna ba, mai ma sai a ce ɗan zuba kaɗan.
A hannu guda kuma sai da ta ga kishiyarta ta samu ciki sai ta takale ta waisi dambe. Shi kuwa wani alfarma ya nema aka ba shi dama ya je ya yi biko, amma da ya je sai rufe ta da duka har da cizo da ya kushi.
To wanda zai kwakule maka ido ya kushi kuma ai nafila ne.
Ku dakace mu.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Wohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinan mu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantinan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Honorable Probus Magaji Ɓaure, Educational Secretary, ya ɗauki nauyin karatun ɗalibai waɗanda za su yi karatun kwamfuta diploma a ɓangarori da dama. Tuni aka fara ba da fam akan ₦2,000, hand out, ID card da kuɗin karatu kyauta ne. Ɗalibai za su sami kyaututtuka da dama, za ku samu fam a Bamsnet Global Technology da ke number 20A Royal Plaza Zoo Road Daura da Hoki Police Station ko a lambar waya 08033649995 ko kuma 09047483151. Ku dai kawai ku tuna da sunan Bamsnet Global Technology.
Ya kika rabka takumi da wannan talatainin daren?
In na ma faɗi matsala ta ai duk yanzu sun tashi. Dan ni yanzu duk duniya babu abin da nake buƙata irin agwaluma.
To saki taguminki ki bani makullin mota domin sabon katafaren kantin Best Medic Store ya tanadi komai tsawon awa 24.
Kuma har agwalumar?
Tabbas a Medic Super Store baya ga kayan masarufi akwai kayan miya, ɗanyen nama da busasshen kifi kowane iri, ga lemuka na gida da na waje, kayan shafe-shafe, snacks da kayan marmari irin su inibi, dabino, ɗata, agwaluma da sauransu. Kuma za a iya zaɓa a bada oda ta hanyar amfani da adireshin www.bestmedics.ng a kawo maka har gida.
To yanzu abin da za a yi, ka bada oda a kawo agwaluma a ɗan haɗo da ɗata. Gobe kuma ka kai ni Best Medics, mu yi cefane na kera sa'a.
Girman ki ne, suna nan a gadon kaya dab da rawun na Tal'udu daura da gidan Alaramma a nan Kanon Dabo. Kuma za a iya kira ko saƙon WhatsApp akan 08051256585.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Kuma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samu, bari mu yaya kallabinsa da karatun labarai a taƙaice.
Wani ɗalibi ɗan jihar Kano da ke karatunsa a ƙasar Indiya, Abdulrazak Nafi Abubakar, mai shekaru 27, ya samu lambar yabo ta Vice Chancellor Gold Medal Award a ƙasar Indiya bayan da ya kammala karatunsa na farko a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙwarewa a fannin fasaha a fannin injiniya a jami'ar Sharda da ke ƙasar Indiya. To a nan ma dai wani ɗalibi akan halayyar ɗan adam da zamantakewa ya bayyana cewa rashin aikin yi shi ke ja matasa su koma aikata laifuka. Ɗalibin mai suna Sha'aibu Lawan Matawalle wanda yake karatun digiri a jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano cewa ta yi daga ranar Litinin ɗin da matuƙa baburan a daidaita sahu suka fara yajin aiki zuwa Laraban nan. Ta kama akalla mutane 63 da zargin cin zarafin masu ababen hawa.
Mai magana da yawun rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana kan da yammacin Laraban nan. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Abba Ibrahim Lafazi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda dangantaka ta fara yin tsami tsakanin ‘'yan mata da samarin da ba su da mota ko abin hawa.
Gaskiya saurayi mara abin hawa bai yi ba, don jiya ma sai ƙarfe 10 na je makaranta. Saƙon Halima ɗan Fula na Hausawa ne. To matasa masu abin hawa sai a dage a je a ɗebo ‘'yan mata a kai su makaranta. Saƙon Ahmad mai unguwa Faki cewa ya yi, matasa masu abin hawa sai a dage a bauta ‘'yan mata. ‘Yan mata babu kasuwa, ba mai abin hawa ne? Daga baban gida ɗan mutanen Bici. Samari a kawo agaji ga ‘'yan mata, sako daga Garba Farshekara. Ni daman ballari da abin hawan saurayi na ba, sako daga Fatima Adam. Gaskiya mata kuna son babur, sako daga Kin Awal CBN.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda yajin aikin kwanaki 3 da ‘'yan Adaidaita Sahu suka yi ya daƙile tattalin arziki a jihar Kano ta kowace fuska. Farawa da su kansu ‘'yan adaidaita sahun, da wani yake cewa idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi da yawa.
Ni kaina ina karɓa.
Ina jin kebur ɗin ke.
Wallahi ina ji, saboda ban fita sana'a ba, ban da komai, don wallahi Allah ya da babu mu ta ban 200. Muna da iyaye, muna da ƙanniya, ta abun mu karan kanmu fa ya fara tabo mu.
To kafin jin adadin kiyasin miliyoyin da aka rasa a iya nasu ɓangaren kaɗai, bari mu je ga ‘'yan kasuwar Kwari su kuma.
Al'amura ba sa gudana yadda ya kamata. Bako idan ya zo in ya sauka a mota, kamar wanda suke sauka a kwanar Dawaki, suna tunanin in sun sauka ina abin hawa yake. Mu muke zuwa muke ɗauko su da kanmu mu kawo su, sannan a samu kurkura a zuba su da su da kayan nasu a je a kai su je samu mota. Sai dai mu samu kurkura, tunda ai ba a dai sau kurkuran ma kuma ta yi tsada. Kayan da za a kai a da a 1,500 sai an biya 3,000, 3,500, 4,000. Ba ga yadda kasuwar take ba, kasuwar ba mutane yadda ya kamata.
Manajan daraktan hukumar kasuwar Abba Muhammad Bello ya ce, ba za a iya ƙididdige adadin asarar kuɗin da yajin aikin ya janyo a kasuwar ba.
Miliyoyin suna da yawan gaske, ba zan iya baka figa ba, yana da yawan gaske, is a fact. Amma abin da ake magana a kansu, issue ne na a tsabtace wannan harka domin a sami kyakkyawan tsaro na dukiya da rayukan al'umma.
To abin da yake gidan ƙaura dai shine a gidan goje, domin ko a kasuwar Sabon Gari ma hakan akai. Don haka sarkin kasuwar Nafi Indabo ya faɗa.
Kasuwa ta yi shararraba mutane, abin da ya hana mutanen nan babu abubuwan hawan da zai ɗebo mutane daga unguwoyi ya kawo su, ko mutane da suke zuwa daga sauran garuruwa ana sauke su a tashoshin mota, kowace tasha ka sauka ba ka da abin hawan da kana sauka za ka samu ya kawo ka.
To ba wai iya manyan kasuwanni kawai ba, har ma da masu ƙananan tebura a lunguna irin su kayan miya, su ma fa kasuwar ta sauya. Don ko su da suke siyar da kayan miyan sai da suka daina ci da miyar suka koma fara da mai.
Dole ne wannan farilla ne ba sunna ba. In ana yi da kifi dole a hakura, in ana yi da nama dole a kyala naman nan, mai ma sai a ci dan zuba kaɗan.
Busu busu kenan bur.
To ya za a yi abin da ya samu ai shi za a yi. Kuma da yaji ma in ka samu yanzu ai arziki ne.
Wasu fa sun ce yana kawo olsa.
Chairman, olsa kuma mu ai jinin mu a mu 'yan Najeriya. Tunda mai da yaji ita ce aikin yanzu.
To su ma masu sai da abinci kwantai suka ringa yi.
Mu ma kaga na ƙasa ta same mu tunda mun sa kuɗi mun siyo abinci mun dafa, kuma yanzu gashi an mai da shi gida, kaga ba ci gaba kenan.
Ya ake da shi?
To sai a ci na ci, an ci kuma sauran sai a rabar da shi.
Akwai lada?
A to da lada mana, tunda dai ko a gida aka ci ai an samu lada. Tsakanin kwana 3 nan sai addu'a, ni yanzu dan da zan yi in farfaɗo da sana'ar tawa.
To ko su ma fakanikawa hakan take.
Za a iya samun miliyan 20, miliyan 15 a wannan asarar da aka yi. Mu ɓangaren mu kawai.
Tsakanin gyara bakin mai
da safaya fad da gyaran da ake, saboda anan ana gyara babura akalla sun fi 50 kullum. Yanzu ko guda ɗaya ma ba a yi ba ma a kwana 3 nan.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani masanin tattalin arziki ne a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Ya yi fashin baƙi a kan asarar inda ya fara da ɓangaren su ‘'yan adaidaita sahun.
Yanzu bincike ya tabbatar da cewa a kowace rana kowane ɗan adaidaita yana iya yin cinikin naira 5,000. In su 200,000 ne a kullum, ana iya yin cinikin abin da ya kai naira biliyan 1. Kin ga a kwana uku an yi asarar kuɗi da ya kai aƙalla naira biliyan 3, wanda fa binciken da ake da shi akan adadin 'yan adaidaita sahu a jihar Kano ya gota wannan hasashe na cewa su 200,000 ne. Mai jan adaidaita sahu wani sa'in mutum biyu ne ko uku, akwai mai ja da safe da rana da daddare. Kin ga kowa ya rasa. Ki ɗauki su waɗanda suke ba su adaidaita sahu, duk sati suna kai musu 15,000. To yanzu an yi kwana uku ba a fita ba, kaga kai ma kaya asarar wannan kuɗin da ya kamata a ce an kawo ta. Guraren da 'yan adaidaitan suke kai ajiyar adaidaita sahun, kin ga wannan asarar su 'yan adaidaitan ta shafa, domin dole ne ka ɗauki haƙƙin mai ajiya asara. Ki ɗauki gidajen mai da ake da su a jihar Kano, ki ɗauki masu sai da abinci, ruwan sha da makamantansu da suke a titina a sassa daban-daban, wanda 'yan adaidaita sahun nan su suke musu manyan cinikai, kin ga su ma sun yi asara.
To sai kuma gwamnati wadda ya ce ita ce kan gaba wajen tafka asara.
Naira ɗari ɗarin da 'yan adaidaitan suke bayarwa kullum, in su 200,000 ne, a kowace rana suna ba wa jihar Kano miliyan 20. A iya kwana uku a ɓangaren iya wannan ɗari ɗarin an yi asarar kuɗi da ya kai miliyan 60. Sannan ita wannan 8,000 8,000 ɗin na operating permit, in sun kai su 200,000, in kowa ya biya kuɗin za su tara wa jihar Kano naira biliyan 1 da miliyan 600. Sannan gwamnati ta yi asarar gudunmuwa ta aikin da ma'aikata ya kamata su bata.
To ya face har da bankuna ma, waɗanda su ma uwa uba ne wajen ba da haraji ga gwamnatin. Don haka gwamnatin in te sakaci kasafin kuɗin bana zai samu tasgaro.
Saboda haka a taƙaice wannan yajin aikin in ba a yi da gaske ba, to hasashen gwamnati na za ta tara biliyan 38 a kuɗaɗen shiga na cikin gida a wannan shekarar don aiwatar da kasafin kuɗi, to fa an kawo mai tasgaro, ya samu gibi.
To sai kuma gaɓar firgicin tsaro da shi ma yajin aikin na kwanaki ukun ya jefa a zukatan al'umma. Dan baya ga jama'ar gari har wakilin mai unguwar Sharaɗabi ma ya lura.
Saboda za ka ga mutane suna shigowa waɗanda kana ganin su kai ka san baƙi ne suna shigowa suna yin acaɓa kawai kai tsaye.
Gaskiya ba ma gane su, mutum ne sai ya rufe fuska, wanda idan gari lafiya lafiya ni sifiliyan ma zan iya kama shi in tume shi akan da ina kake, saboda yanayin diresin ɗinsa da mashin ɗinsa, wanda ita kanta gwamnati za ta iya sa halekin shigo da shi, saboda shi ake cutar mutane a sauran state.
To da yake abin yana da alaƙa da tsaro, wataƙila shi ya sa tun kafin a kai ga janye yajin aikin, Barista Abba Hikima Fage da ke zaman lauyan ‘yan adaidaita sahun, ya ce sun zauna har da kwamishinan ‘yan sandan jihar Kano.
Maganganu da shi MD na Karota da director na DSS da kwamishinan 'yan sanda, duka mun yi magana da su akan wannan, kuma ina jinjina wa'annan mutane na haƙuri da suka yi da kuma yin wannan ba cikin doka, sun yi abubuwa na wayewa da ilimi, kuma hakurin da suka yi dama an ce mutum ya haƙuri to zai sami amfani ko riba wannan haƙuri.
To tuni dai aka janye yajin aikin, aka kuma ce a koma teburi a yi sulhu zuwa ranar 18 ga watan da muke ciki na Janairu don samun matsaya. Haka jagorori suka yarda bayan dogon zama ciki kuma har da shugaban Karotar Baffa Babba Ɗan Agundi.
Nemi alfarman mai girma gwamna da a rage wa yan adaidaita sahu kuɗaɗen da aka saka, sun kuma amince da aje a yi hakan dan a ci gaba da biya. Kuma mun yadda idan an sanar da gwamnati abin da aka sa matsayar da aka yi, za kuma mu zo mu haɗa a sanar. Sannan sauran koke-koke duk da aka yi a kai da yanda ake tafiya da mu'amala da yan adaidaita sahun, insha Allah duka mun yi alkawarin gyarawa. Amma dai yanzu an janye yajin aiki, kuma insha Allah mu za mu ci gaba da bin ka'idoji na aiki cikin maslaha tare da su insha Allah.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, mun kuma tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje, dukkan mahalli in ka zo za ka samu, ko siyarwa ne, ko haya ne ka zo.
Ba shakka idan ka zo gurin Kosawa
Za ka samu dukkan abin da kake so na haya.
Gami da gidaje, filaye, gonaki.
Da shaguna da gidajen mai na siyarwa da na haya.
Za ka samu dukkan abin da kake so na muhalli.
Idan kana so ka siya ko ka siyar ko ka sa haya ko kuma ka ba da shi haya.
Maza maza garzayo Kosawa House Rent Agent.
Da ke Sheka Sabuwar Abuja a Kanon Dabo.
Ofishinsu yana Mufida Plaza, shago na 27.
Ko ka tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka.
08069330278.
Ko kuma
08082809600.
Da gaskiya aka samu.
Kamfanin Kosawa mai sai da gidaje.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Kuma larurar nan wacce in mutum ya kama da ita za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, kuma alhalin kiliya sile, kyauta ne maganinta a wajen. Adres ɗinmu yana Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri sai su same mu a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Assalamu alaikum jama'ar Kano. Ina ma abota son koyon turanci tsagwaransa kalkala sarrafa harshe. Makarantar MMI International English School. A yanzu haka sun fara bada form na zango na biyu, wato second batch, wanda su kuma za su fara karatu a wata mai kamawa February. Da kai da ke da ku maza ku hanzarta ku samu naku form ɗin domin shiga cikin karatu na zango na biyu, wato second batch. Muna da ɓangare na manyan mutane VIP class. Form kadai zaka siya ₦2,500 ba tare da ka biya ko kobo na registration ba. Sa'an nan za a baka kayan karatu kyauta daga hukumar makaranta. Dan ƙarin bayani zaka iya kiran mu akan lamba kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679, ko kuma ka same mu a ofis ɗinmu da ke kan titin Zuro, daura da gidan man Total, kwanar titin masallacin Murtala Plaza da ke kallon police station na filin hoki. Ka tuna akan fom ɗinmu zaka ga sunan MMI International English School. In baka ga sunan ba to ba shi bane. Wannan tallafi ne na san ci gaban ilimi a jihar Kano daga hukumar makarantar MMI International English School.
Marabanmu. To nan kuma wani magidanci ne da mai ɗakinsa ta kai shi kotun shari'ar musulunci ta cikin birni mai lamba 1 da ke zamanta a ƙofar kudu ƙarƙashin mai shari'a Munzali Tanko Soron Ɗinki. Tana buƙatar ya sauwaƙe mata tun da dai babu abinci, inda shi kuma ya nemi alfarmar kotun ta ba shi dama ya je biko aka ba shi. Amma kuma da ya je sai aka yi zargin ya rufe ta da duka har da cizo da ya kushi.
To wanda zai kwakule maka ido ya kushi kuma ai na fula ne. Ko kafafuwansa biyu ya saka yake duka, na riƙe makoshi na nan. Ya shaƙe ni a jikin bango iya duka, to daga baya kuma shine da yake ƙoƙarin kuma sai ya kwakuli ido na.
Na ga ciwo a goshinki.
Di shi imuna ma kaga dan yatsa na da ya cije ni har da cizo. Ta ga dai gashi kaga ciwon a fuska ta ga a ido na.
To bayan dai an karanta masa tuhumar ya amsa ya da keta, batun saki kuma sai ya hau kujeran naƙi wai yana son matarsa. Don haka kotun ta ce to ya je gidan ajiya da gyaran hali na kwana ɗaya ya taɓin gishiri ya dawo a yau, hakan kuwa aka yi, kuma yana dawowa sai ya sake ta. Ita kuma matar ta ce yanzu kuma saura haƙƙin duka da ƙwaƙular ido da ya kushi har da cizon yatsa. A nan ɗin ma dai sai ya kada baki ya ce wai a bashi dama zai rarrashi a barsa. Amma da suka fito daga kotun ita ma sai ta hau kujeran naƙi ta ce haƙƙinta take so.
Dan gani gaskiya ban yafe.
Kin fi son dai haƙƙin naki?
Na fi son haƙƙi na. Gaskiya abin ya min zafi tunda ai a baya yayi aka ce ai kaddara ce, yanzu kuma yazo kuma maimaita, kaga iya sani kenan yake.
Wai har da ya kushi ne?
To wanda zai kwakule maka ido ya kushi kuma ai na fula ne.
To daga baya dai ‘yan uwanta sun taushe ta ta yafa haƙƙin nata, amma sai dai gwamnati ta ce to ita kuma tana da nata haƙƙin tun da dai criminal offense ne, tararsa 10,000 ko kuma bulala 20 wanne ya zaɓa, sai ya ce 10,000 ne, ga kuma ɗawainiyar maganinta tun daga farko har ƙarshe. Amma sai dai iya juyin duniya ya magana da mu yaƙi, ka san abinka da mai dukan mata har da cizo da ya kushi ga ƙwaƙular ido, amma kuma sai tsoron bulala. Sannu mai halin ragon maza. To har yanzu dai muna layin kotun shari'ar musuluncin, amma a wannan karan ta Brigade PRP kwana 4, ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi'u Gaya, inda aka yi zargin wata mata Surayya Abubakar, da sai da ta ga kishiyarta Nusaiba Muhammad ta samu ciki sai ta takale ta wai su yi dambe, aka kuma yi zargin ta naushe mata yaron cikin har ya ɓare. Ka ji zargin baƙin cikin naushin cikin kishiya tun yana ɗan ƙarami. To lauyanta dai ya yi roƙo a sa ta a hannun beli, amma sai mai gabatar da ƙara Detective Ali Abidina ya yi suka. Kotun kuma ta ce da jami'in gidan gyaran hali Abba Aliyu Kabara ya wuce da ita kafin ranar 16 ga watan gobe za ta yi nazari. Haka jakada Abubakar Sabo ya rawaito daga kotun, kuma daga layin kotun sai jakadiya Nafisa Ahmad.
Da rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
A wannan mako muna tare da masanin ƙasa da yanayi kuma malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Tajuddin Idris Wawo, don jin ko menene sararin samaniya?
Sararin samaniya wani sashe ne da a kimiyyar geography muke ce mishi atmosphere. Da Turanci ana ce masa envelope. Hausa za ka iya cewa wani abu ne da ya ƙunshi iskokin iska wayanda yake sun faru tun shekaru da daɗewa, tun lokacin da aka ƙirƙiri duniya ya kasance a ɓarinta akwai wannan abubuwa. Wannan gases sun haɗa da abin da ake cewa nitrogen, akwai abin da ake cewa oxygen. Ita nitrogen ɗin tana da kamar kashi 78 a cikin sararin samaniya. Sannan akwai oxygen wadda take tana ɗaukar kashi 21 na sararin samaniya. Sannan akwai wani shi ma da ake ce mashi argon, shi ma da percentage da kuma abin da ake cewa carbon dioxide. Wayannan su ne suka haɗa suka yi abin da ake ce masa atmosphere ko kuma sararin samaniya.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci, tun daga matakin farko da kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya a titin gidan zu kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai na kowa da kowa, akwai kuma ajin VIP na rana da dare. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau, a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje kantinsa da raki da ke kallon gidan zu a sai fam ɗin a ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 09092822329. Manufar dai ita ce samar da warakar matsalar ku kan yaren Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo suna jira. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.